أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske bisa wannan haɗuwa tamu a wannan masallaci mai albarka, masallacin karantarwa da ilmantarwa da tarbiyya, masallaci wanda yake da tasiri babba ba a cikin garin Gombe kaɗai ba, a duka nahiyar mu ta Afirka. Ina matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske jin cewa an sanya wannan zama namu tsakanin magriba da isha'i a wannan masallaci. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske na in samu haɗuwa da ɗan uwa Sheikh Bello Doma, wanda na kwana biyu ban gansa ba. Malam Bello ba sai ina muku bayaninsa ba, sai dai in ji bayaninsa daga wajen ku. Ina son sa saboda Allah. Mutum ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya albarkace shi da tawalu'u da sanin kimar malamai da ɗaliban ilimi. Mutum ne da yake son alkhairi ga dukkan 'yan uwansa musulmi. Ina masa addu'a Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci rayuwarsa da ta zurriyarsa. Allah ya ji kan iyayensa. Allah ya kai rahama kaburburansu. Ubangiji ya haskaka musu makwantansu. Tare da 'yan uwansa malamai na wannan jiha, wanda tana ɗaya daga cikin jihohi da hasken ilimin yake yaɗuwa daga gare ta zuwa sauran jihohinmu na ƙasar nan har ma ƙasashen waje. Kowace jiha daga cikin jihohin Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa, akwai wato gwargwadon kasan gudunmawa da take bayarwa wajen tarbiyya da ilmantarwa. Wasu suna can a ƙoluwa, wasu suna bin su a baya har zuwa na can ƙasa. To jihar Gombe tana ɗaya daga cikin jihohi da za ka sa su a sahu na farko wajen haskaka al'umma saboda arzikin ‘yan uwa malamai ɗaliban ilimi da Allah ya ba su masu ƙoƙari da hazaƙa wajen karantarwa ba dare ba rana. Babu shakka wannan abin a yaba ne, kuma mutum zai yi farin ciki ƙwarai da gaske ya gan shi a irin wannan wuri tare da ‘yan uwansa ɗaliban ilimi masu karantarwa masu wa'azi. Ɗan uwa Dr. Abdullahi Lamido ya roƙe ni cewa a wannan zuwa da za mu yi a samu lokaci a yi muhadara tsakanin Maghrib da Isha'i a ɗaya daga cikin masallatanmu na wannan jiha. Na ansa wannan gayyata duba da cewa na kwana biyu ban shigo wannan gari ba, sannan kuma akwai shauƙi na in ga na haɗu da sauran 'yan uwana ɗalibai da sauran 'yan uwana musulmi na wannan gari domin tattauna al'amarin da ya shafi addini, ya shafi rayuwarmu ta nan kuma ya shafi rayuwarmu ta lahira. Babu shakka ɗan uwa Dr. Abdullahi Lamido ya yi kyakkyawan zaɓi na kawo wannan matashiya, it'amun fi yawmin dhi masghaba, ciyarwa a wani ne mai tsananin yunwa, a matsayin matashiyar da za mu tattauna a kanta a wannan zama namu insha Allah. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya ba mu wannan dama muka samu halartar wannan wuri a wannan masallaci mai albarka a wannan dare na Asabar, a wannan dare na Lahadi, yammacin Asabar. Yau muna 2 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, Wanda kuma ya daidai da 19 ga watan 8 shekara ta miladiya 2023. Wannan matashiya, kamar yadda kowa ya fahimta ya gani a rubuce, cewa an ɗauko ta ne daga wata aya daga cikin ayoyin Suratul Balad. Suratul Balad daga cikin surorin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin garin Makka. Allah subhanahu wata'ala a cikinta ya yi magana a kan ciyarwa. Ubangiji yake cewa: falaqtaha mal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba, thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama, ulaika ashabul maimana. Allah ce falaqtaha mal aqaba, me yasa bai ƙetare hanya mai wahala ba? Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake cewa hanya mai wahala? Fakku raqaba, yanta wuyaye, bawa ko baiwa, aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyarwa a wani yini ma'abocin yunwa mai tsanani, yatiman za maqraba, ga wani maraya ma'abocin kusanci, aw miskinan za matraba, ko kuma mabukaci ma'abocin talauci. Thumma kana min alladhina amanu, sannan ya kasance daga waɗanda suka yi imani, wa tawasaw bis sabri, yayi wasici, suka yi wasici ga junansu da haƙuri, wa tawasaw bil marhama, suka yi wa junansu wasici da tausayi da rahama. Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika ashabul maimana, waɗannan su ne ma'abota hannun dama, wato su ne 'yan aljanna. A cikin wannan sura, kamar yadda kuka sha ji, Allah subhanahu wata'ala ya yi bayanin irin manya-manyan ni'imomi da yawa ɗan adam. Ya yi masa ni'imomi manya-manya wanda ya ambata a cikin wannan sura: ni'imar idanuwa guda biyu, da ni'imar harshe, da ni'imar labba, wanda da su ne yake sarrafa wato muryarsa ya fitar da bayani. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ɗan adam kuma bayanin hanyoyi guda biyu, ya nuna masa hanyar alkhairi da kuma da hanyar da take ba ta alkhairi ba. To a nan ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya kira, ya ƙara kwaɗaitar da ɗan adam cewa ya tsaya ya dage akan ayyukan alkhairi da gyara kansa da taimaka ma wasu su ma su gyaru. Allah ce falaqtaha mal aqaba, me yasa wato bai ƙetare hanya mai wahala ba? Domin ɗan adam, Allah subhanahu wata'ala ya gaya wani a cikin wannan sura cewa yana cika baki, yana cewa ahlaktu malan lubada, na kashe maɗuɗiyar dukiya, wato na kashe kuɗi mai yawa. Yana alfahari da irin kuɗin da ya kashe wajen raya, wato wajen kyautata rayuwarsa, gine-gine, motoci, bankama fankaman gidaje, kamfaninnika, ayyuka da yake ganin ya samar wa kansa, da irin kuɗi da yake kashewa a wasu hanyoyi daban-daban na ya daɗa kyautata rayuwarsa. Allah ce to duk wannan ba shi ba ne, me yasa ba zai ƙetare hanya mai wahala ba? Wannan hanyar mai wahala kuma ita ce za ta kai shi ga aljanna. Duk wani abin da yake yi yana cika baki cewa yana kashe kuɗinsa, ai ba a nan ya dace ya kashe kuɗinsa ba. Ya kashe kuɗinsa akan abin da zai taimaka masa don ya samu shiga aljanna. Amma dan ya kashe kuɗinsa a cikin abin da zai gyara rayuwarsa ta duniya kaɗai, wanda rayuwa ce takaitacciya mai gajeren zango, ya bar abin da zai taimaka masa a rayuwarsa ta gaba, ai wannan ba abin ya yi alfahari ba ne ko ya cika baki. Falaqta habal aqaba, me yasa bai ƙetare hanya mai wahala ba? Allah ya nuna cewa hanyar shiga aljanna hanya ce mai wahala. Sai mutum ya yaƙi zuciyarsa, ya yaƙi san ransa, ya danna kwaɗayinsa, sannan ne zai iya ƙetare wannan hanya ya samu shiga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa huffatil jannatu huffatil jannatu bil makarih wa huffatin nar bil shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, sannan an kewaye wuta da abubuwan da rai yake so, abubuwan sha'awa. Abubuwan da rai baya so Galibi shi zaka samu abin da Allah yake so ne, sannan kuma yinsa shi zai kai mutum zuwa ga aljanna. To wannan hanya ce ba kowa ke iya ƙetare ta ba sai mutumin da ya yaƙi son zuciyarsa, ya yaƙi shaiɗan, ya ciyar da dukiyarsa a inda Allah subhanahu wata'ala yake so, a hanyoyi na alkhairi, hanyoyi na kyautatawa, hanyoyi na daɗaɗawa ‘yan uwansa. To Allah subhanahu wata'ala dan ya nuna mana girman wannan hanya da kuma darajarta da ƙimarta, sai ya ce wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake kira hanya mai wahala? Wannan wani usulubi ne, salo ne na Larabawa da Alƙur'ani ya zo da shi, wanda zai jawo hankali don a nuna maka wato girman al'amari yadda yake, sai a kawo shi da irin wannan siga. Ya aka yi kasan me ake kira al'aqaba, hanya da take mai wahala ƙetarewa, wadda Allah subhanahu wata'ala ya umarci dukkan wani mai dukiya ya kutsa ya ƙetare ta, duk a irin yanayin da ake ciki, ana ha maza ko ha mata. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ci gaba da kawo wasu abubuwa da su suke taimakawa a ƙetare wannan hanya mai wahala zuwa ga aljanna. Ya ce fakku raqaba, ‘yanta wuyaye, ana nufin ‘yanta baiwa, bawa ko baiwa, a cire wato mutum daga ƙangin bauta ta wani zuwa ga ‘yanci na rayuwa. Sanin kowa ne cewa tun da musulunci ya zo ya samu Larabawa suna da al'adar bautar da junansu da bautar da wasu, yayin da aka yi fada ko ma ba a yi fada ba, in suka samu suka ribaci wasu ‘yan uwansu sai su mai da su bayi, su riƙa yi musu hidima, su hana su ‘yancinsu. To musulunci da ya zo bai kawar da wannan rana ɗaya ba, domin abin da ya riga ya zama al'ada ya shiga zuciya, ya yi kakatutu shekara da shekaru a cikin rai, yana da wahala rana ɗaya a tsige shi, a cire shi. Saboda haka sai ya fito da hanyoyi daban-daban wanda za su taimaka wajen a waye gari babu bawa kuma a cikin al'umma. Don haka aka yi ta kwaɗaitarwa akan ‘yanta bawa. Daga ciki akwai wannan ayar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin lissafin abin da mutum zai ƙetare hanyar wato shiga aljanna, wato hanyar da zai ƙetara ya shiga aljanna, Ubangiji ya kawo ‘yanta bawa, ya ce fakku raqaba. Wannan yana nuna wato irin yadda musulunci ya shirya ‘yanta ɗan adam, ya shirya ‘yanta mutum. Musulunci addini ne da baya so a bar wani cikin ƙangin bauta, a ƙyale wani cikin ƙangin wahala. Musulunci baya son wannan. Shi yasa za mu ga dukkan abubuwan da musulunci ya zo da su na karantarwa suna ɗauke da hanyoyin ‘yanta mutane da samar musu da ‘yanci da fitar da su daga cikin ‘yancin bauta. Allah yana cewa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fir riqab. Ubangiji yana faɗar aiki na alkhairi da wanda yake yayi aikin da ya tattaro alkhairi daban-daban, yake cewa ya ba da dukiyarsa a bisa yana santa ga waɗanda suke makusanta da waɗanda suke marayu da kuma miskinai da wanda yake matafiyi guzuri ya yake masa, wasa'ilina da waɗanda suke masu roƙo, wa firriqabi da kuma wajen ‘yanta baiwa, wajen ‘yanta bayi. Hakanan Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa idza laqitum alladhina kafaru fa darbar riqab hatta idza askhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'a hatta tad'a alharbu awzaraha. Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa musulmi muminai cewa idan kun haɗu da waɗanda suke magabtanku kafirai masu yaƙarku, fadarbar riqabi, to ku doki wayaye, hatta idza askhantumuhum, har sai idan kun musu jina-jina, fashuddul wasaq, to ku tsananta ɗauri, fa imma mannan ba'du, ko dai bayan wannan ku ba su wato yanci ku sake su, wa imma fida, ko kuma ku karɓi fansa ku sake su, hatta tada alharbu auzaraha, Har lokacin da yaƙi zai lafa. To wannan kwaɗaitarwa ce akan 'yan tabayi, wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ambace shi daga cikin ayyuka da za su sa mutum ya tsallake wannan hanya mai wahala. Imam Bukhari ya fitar da hadisi da Imam Muslim daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Man a'taqa raqabatan muslima a'taqa Allahu bi kulli 'udwin minhu 'udwan min an-nar hatta farjahu bi farjihi." Wanda duk ya yanta wuyaye musulma, wato ya yanta bawa namiji musulmi ko mace musulma, Allah zai yanta kowace gaba daga jikinsa a madadin gabar wannan bawa, hatta al'aurarsa da al'aurarsa. Wato dukkan wata gaba da take jikin wannan bawa da ya yanta, to a madadinta shi ma Allah zai yanta masa gaɓoɓinsa. Hakanan Imamu Ahmad ya fitar da hadisi daga Albara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa wani baƙauye ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa: "Ya Rasulallah, allimni amalan yudkhiluni aljanna, allimni amalan yudkhilni aljanna ko yudkhiluni aljanna. Ya Rasulallah, ka sanar da ni wani aiki da zan yi wanda zai shigar da ni aljanna." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "La in kunta aqsarta al-khutbah laqad a'radta al-mas'ala, a'tiq an-nasama wa fukka ar-raqaba." فقال: يا رسول الله، أوليستا بواحد؟ قال: لا، إن إتق النسمة أن تفرد بإتقها، وفك الرقبة أن تعين في إتقها. Wannan ba kauye ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya nuna masa aikin da zai shigar da shi aljanna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Duk da cewa ka yi bayani a taƙaice, amma ka kawo tambayar ka cikakkiya. Ka takaita a wajen bayaninka, amma kuma tambayar ka ta fito ƙarara, shine a'radta mas'ala." Yace ka yanta ɗan adam, sai ya ce kuma ka kwance wuyaye, ka yanta wuyaye. Sai wannan mutum yake cewa: "Ya Rasulullah, ba abu ɗaya ba kenan ka faɗa? Ka faɗi biyu amma kamar abu ɗaya ne, itqun nasaba da kuma fakkun raqaba." Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "A'a, ba abu ɗaya ba ne. Itqun nasama ana nufin an tafarrada bi itqiha, ka sayi bawa ka yanta shi kai da kanka ba tare da wani yayi tarayya da kai a cikin yanta shi ba. Wannan shine itqun nasaba. Ka taƙaita kai kadai ka saye shi da kuɗinka, ka ce ya tafi fi sabilillah, irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu ya riƙa yanta bayi a farkon musulunci, yana sayen su daga kafirai masu gidansu, yana yanta su. To kai wannan, wannan shine itqun nasaba. Fakkun raqaba kuma shine ka taimaka wajen wani ya samu yanci, kamar bawan da aka rubuta masa fansa, aka ce ya je ya kawo wasu kuɗaɗe ƙayyadaddu don ya samu kansa a matsayin ɗa cikakke, to ka taimaka masa har ya samu wannan yanci. Wannan duk yana cikin fakkun raqaba. Dukkan wani wanda yake cikin wata damuwa, damuwar da har ta sa za a tsare shi, ko za a ɗaure shi, ko za a sa shi cikin wani takunkumi, to taimaka masa ya fita daga cikin wannan tsanani yana daga cikin abin da za ka kira shi fakkun raqaba. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyarwa a wani yini ma'abocin yunwa mai tsanani, wato lokacin da ake matsananciyar yunwa, ka ɗauki abinci ka taimaka ma waɗanda suke da buƙata, ka tsame su daga wannan raɗaɗin na yunwa. Za mu yi bayani a gaba me yasa aka kawo maganar yunwa, wato yini mai tsanani. Ciyarwa a kowane lokaci tana da lada, a kowane lokaci, sawa'un ana cikin tsanani ko ba a cikin tsanani. Mutum ya ɗauki abin da ya mallaka na abinci ya ba wa mabukata, ya taimaka musu da shi, wannan abu ne mai kyau, kuma musulunci yana maraba da wannan, yana kwaɗaitarwa akan wannan. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna ciyar da abinci ala hubbihi, duk da suna so, suna son sa, wato suna ɗaukan abincin da suke so, ba wanda ya saura ba, ba wanda ya lalace ba, ba wanda suka ji ya dame su ba suka ce to a ɗauka a bayar. A'a, wanda suke sha'awa, suke so, suke kwaɗayinsa, sai su bayar gawa ga miskini da wanda yake maraya da wanda yake fursuna.
Allah ya faɗi waɗanda za a ciyar. Daga cikin waɗanda za a ciyar ya ce yatiman za maqraba, maraya ma'abocin kusanci, wato marayan da yake yana da dangantaka da shi mai ciyarwar, don ya samu lada guda biyu, ladan ciyar da maraya da kuma ladan sada zumunci na ɗan uwansa. Aw miskinan za matraba, ko kuma miskini ma'abocin talauci. Duk miskini yana tare da talauci a bisa yadda aka sani. Talauci a nan, maskana a nan ba ana nufin cewa ba shi da abin yi ba. Yana iya yiwa miskini ne amma yana da sana'a, yana da abin da yake yi na yau da gobe wanda yake kawo masa abinci, sai dai watakila abin da yake mallaka ba zai ishe shi a shekararsa ba, bai wuce in aka haɗa masa abin da zai samu a shekara ya yi amfani da shi a cikin wata 6 ba, ko ya kai wata 6 da rabi ko sama, ko wata 7 ko wata 8, wato ba zai kai shi shekara cif ba. Wannan duk ana kiran shi miskini. Shi yasa malamai suka ce miskini yana iya zama ahsanu halan, yana iya zama yafi dan dama dama akan wanda yake alfaqir. Innama sadaqat lil fuqara wal masakin. Allah ya hada al fuqara da al masakin dan a nuna cewa akwai wani lokaci da miskini yakan zama yana da ɗan dama dama akan alfaqir. Allah subhanahu wataala ya bada labarin mutanen da suke kissar Khadir da Annabi Musa alaihi salam, wa amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahr. Kaga Allah ya kirawo su masakin, amma kuma ya ce suna da jirgin ruwa da suke haya da shi a cikin ruwa. Kaga wanda yake da jirgin ruwa yana haya da shi, ko ba nashi bane, ya samu sana'a da za ta iya bashi abin da zai ci, amma duk da wannan Allah ya kira wasu masakin. To haka shi miskini ba shine wanda baya da sana'a ba, ta yiwa ma'aikacin gwamnati ne yana da albashi, ta yiwa yana dan kasuwa ne yana fita kasuwa, ta yiwa mai aikin abin nan hannu ne yana da sana'ar da yake ta hannu, amma abin da yake samu ba zai kai shi shekara ba, bai wuce ya samu abincin rabin shekara ba, ko wata 8 ko wata 9 ko wata 10, amma ba zai kai shi shekara cif cif ba. Wanda shi ne miskini. Fakiri kuma wanda bai zai samu abin da zai kai shi ma wata 6 ba, kaga ya fi tsanani. To anan sai Allah ya ce miskinan za matraba, dan ya nuna maka kalmar miskini ɗin nan takan iya ɗaukan fakiri wanda yake yana kai matuƙa ga talauci, wato ya kai ƙasa sosai. Matraba daga turab ne, daga turab ƙasa, wato wanda ya kai ƙasa sosai, wanda wato kamar wanda yake turmusa jikinsa a ƙasa saboda wulaƙanta da rashin galihu. Saboda haka ashe kaga ana iya samun miskini amma wanda yake yana cikin matsanancin talauci. Musulunci ya kwaɗaritar da mu ƙwarai da gaske akan kula da marayu da ɗaukar nauyinsu da kula da cinsu da shansu da gyara musu rayuwarsu. Yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair. Suna tambaye ka game da marayu, ka ce wato gyara musu rayuwarsu alkhairi ne. Anan sai aka ce islahun lahum khair. In suna da dukiya a kula da dukiyarsu ta yadda dukiyarsu ba za ta lalace ba. In ma ba su da dukiya to ayi abin da zai gyara musu rayuwarsu. Gyaran rayuwa yana farawa tun daga tarbiyarsu, suna ƙanana a ba su ilimi, a ba su kyakkyawar tarbiyya, sannan kuma a kula da dukiyarsu in suna da ita, in ma ba su da ita a kula da rayuwarsu har su zama waɗanda za su iya tsayuwa da ƙafafuwansu. Duk wanda ya shiga ƙarƙashin islahul lahum khair. Haka musulunci ya kwaɗaitar da kula da kyautatawa wato miskinai mabukata a cikin ayoyi da yawa. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa idza akhadna mithaqa bani isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin. Allah ke cewa ka tuna lokacin da muka ɗauki alkawari daga banu Isra'il cewa kada ku bauta ma wasu wani ba Allah ba, sannan ku kyautata wa iyaye, sai ce da makusanta da kuma marayu, sannan da miskinai mabukata. Haka nan Allah ce wa atal mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin, ya ba da dukiyar bisa yana santa ga waɗanda suke makusanta da marayu da kuma miskinai. Haka nan Allah subhanahu wataala yana cewa yasalunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falilwalidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin.
Suna tambayar ka me ya kamata su ciyar na dukiyarsu. Allah ce ka ce abinda kuka ciyar na dukiya, to ku ciyar da iyaye da makusanta da marayu da miskinai. Allah ce wa idza hadara alqismata ulul qurba wal yatama wal masakin farzuquhum min wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Idan aka zo rabon gado, makusantan da ba su da gado suka zo wurin rabon gado, da waɗanda suke mabukata waɗanda aka san su suna nan aka yi rabon gado, to a san musu wani abu daga cikin abin da aka sa aka bari na gado, kuma a gaya musu magana mai daɗi. Hakan Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin. Ku bauta wa Allah, kada ku haɗa wani abu da shi, ku kyautata wa iyaye, ku kyautata wa makusanta, dangi makusanta, ku kyautata wa marayu da miskinai. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi da Abu Dawud da Tirmizi daga Sahal ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhu, manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati kahatayn. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ni da wanda yake kula yake ɗaukan nauyin maraya a aljanna kamar haka muke. Fa wa ashara bis sababati wal wusta, annabi ya nuna da yatsansa manuniya da kuma yatsansa na tsakiya, wa farraja bainahuma, ya raba tsakankaninsu, wato kusancin sadani a ranar alkiyama kamar kusancin waɗannan yatsun ne guda biyu da junansu. Musulunci ya kwaɗaitar akan ciyarwa, ciyar da abin da kake da shi na dukiya. Mutum ya ba da abin da ya mallaka na dukiya, abin da ya mallaka na abinci, ya ciyar da wanda baya da shi, wani abu ne da musulunci ya yi ta kwaɗaitarwa akan haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam hadisai da yawa ya yi ta nanata wa sahabbansa wannan matashiya ta ciyarwa da ba da abin da mutum yake da shi na rarar abincinsa. Za mu ambaci kaɗan daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suka yi magana akan ciyarwa, duk da cewa hadisan da suka zo akan ciyarwa suna da ɗimbin yawa. Don mutum da zai zauna irin ɗalibanmu da suke karatu a jami'a za su iya tara hadisan da suka yi magana akan ciyarwa da irin lada gwaggwaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani ga waɗanda suke ciyarwa. Daga ciki akwai hadisin da Abu Shaykh ya fitar a cikin Kitabu Thawab daga Hamza ibn Suhaib, daga babansa Suhaib ar-Rumi radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Umar ya ce wa Suhaib, fika sarafun fi ta'am, kana albazarancin abinci, wato kana yin abinci da yawa wanda ya fi buƙatar ka. Yana tsammanin cewa wannan abincin da yake yi mai matuƙar yawa yana yi ne domin kansa, domin cin sa da iyalinsa. Sai yake cewa kana wato almubazzaranci da abinci. Sai Suhaib yake ce masa, na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa khiyarukum man at'ama at'am, mafi alkhairin ku shine wanda ya ciyar da abinci. Don haka ya nuna masa wannan abincin ba wai yana yin sa da bukatarsa shi kadai ba ne, yana yin sa don ya ciyar da makota da masu buƙata. Abdullahi bin Salam, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya gaya mana cewa farkon lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo Madina, farkon abin da ya fara jin Annabi yana yi wa mutane huɗu ba a kansa shine bayan da mutane suka taru domin tarbar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa a lokacin bai zama musulmi ba, yana bai hudansa, yake cewa da na kalli fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da bayan mutane sun yi cincirindo a kansa, na gan shi lalle daga fuskarsa na tabbatar cewa wannan fuskar ba ta makaryaci ba ce, fuska ce ta mai gaskiya. Farkon abin da na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a cikin bayanansa, sai na ji yana cewa ya ayyuhan nas, afshu salam wa at'imu at'am wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bi salam. Shi farkon abin da na ji Annabi yana karanta wa mutane yayin da ya shigo Madina, yace ya ku mutane, afshu salam, ku yaɗa sallama, duk inda kuka ga ɗan uwanku ku yi musu sallama. Sannan ya ce wa at'imu at'am, ku ciyar da abinci, wato ku taimaka wa wanda ba shi da shi da abinci. Wa sallu bil laili wan nasu niyam, ku yi sallah da daddare lokacin da Wato mutane suke bacci, tadkhulul jannata bisalam, za ku shiga aljanna cikin aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nanata irin wannan magana tun daga shigowarsa Madina, ba don komai ba saboda buƙatar da ake da ita a wannan lokaci na aga cewa an taimaka wa juna, kamar yadda za mu zo mu yi bayani inda lokaci, yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka samu kansu cikin wani yanayi mai tsanani wanda suke buƙatar su haɗa kansu guri guda su taimaka wa junansu saboda su fita daga cikin tsananin da suka samu kansu a ciki bayan kafirai sun koro musulmi mutanen Makka zuwa Madina. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da su akan haɗa kai da aiwatar da dukkan wani aiki wanda zai tabbatar da soyayya a tsakaninsu da kuma taimaka wa junansu tare da ƙarfin alaƙarsu da Allah subhanahu wata'ala. Ibn Hibban a cikin littafinsa as-Sahih ya fitar da hadisi daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, wadda take mana ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake faɗar falalar ciyarwa da abin da kake da shi, ko mun ƙanƙantar abin da kake da shi kada ka rena, matuƙar dai zaka ba ma wani ya karɓa ya ce ya ji daɗi, to Allah subhanahu wata'ala zai karɓi wannan abin ko da kaɗan ne, ko da kana ganin ba komai ba ne, a gurin Allah komai ne. Yake cewa Annabi, take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yurabbi li ahadikum at-tamrata wal luqma kama yurabbi ahadukum fuluwahu aw fasilahu hatta yakuna mithla Uhud. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah subhanahu wata'ala yana renan dabino, ƙwarar dabino ɗaya ko loma ɗaya da mutum zai bayar fi sabilillahi, Allah yana renan masa wannan kamar yadda ɗayanku yake renan ɗan dokinsa ko ‘'yar taguwarsa har wannan abin ya girma ya zama kamar dutsen Uhud. Saboda haka a gurin Allah ba kaɗan ba ne, matuƙar dai ka kyautata niyya, ka tsabtace niyya, ka yi don Allah domin ka samu lada, kakkare da abin da za ka bayar a gurin Allah subhanahu wata'ala babu kaɗan, matuƙar an yi domin sa. Annabi yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, hadisin Aisha a cikin Sahihain. Annabi ya ce ku kiyaye wuta, ku kare kanku daga wuta koda da tsagin dabino ne. Kaga ba ma dabino ba, koda da rabin dabino ne ka ɗauka ka ba ma wani ya karɓa ya ce ya ji daɗi, ya yi murna, ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, wannan zai iya zama shamaki tsakaninka da shiga wutar jahannama. Hakanan Abu Huraira, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim, ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah mai girma da buwaya ranar gobe kiyama zai ce yabna Adam marittu falam ta'udni, ya kai ɗan Adam, na yi rashin lafiya baka dubo ni ba. Allah ya ce wa bawa na yi rashin lafiya baka dubo ni ba. Kaga wannan abin mamaki ne, Allah ce ya yi rashin lafiya ba a je dubo shi ba. Nan da nan bawa ya kiɗime ya ce ya Rab, kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin halittu duka, ya za tafi dubo ka, ya za tafi dubo Allah? Ya ce amma alimta anna abdi fulan marida falam ta'udhu, amma alimta law annaka udtahu lawajadtani inda. Baka san bawa na wane yayi rashin lafiya ba, baka je ka dubo shi ba, da ka dubo shi da ka same ni anan. Yace yabna Adam istat'amtuka falam tut'imni, qala kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin. Ce ya kai dan Adam, na nemi ka bani abinci baka bani ba. Ce yaya zan baka bayan kai ne ubangijin halittu duka, kai ne mai bayarwa kuma ne in baka? Wa huwa yut'imu wa la yut'am, Allah shi ke ciyarwa ba a ciyar da shi. To ya zan baka abinci? Yace amma alimta anna fulan istat'amaka falam tut'imhu walau at'amtahu lawajadta dhalika indi. Baka san cewa wane ya nemi ka bashi abinci ba ka hana shi, ai da ka bashi da ka samu wannan a wajena, wato da ni kaiwa. Ya ibn Adam istasqaituka falam tasqini, Dan adam na ne muka shayar da ni, ka shayar da ni. Yace ya rab, kaifa asqika wa anta rabbul alamin? Ya zan shayar da kai alhalin kai ne ubangijin halittu duka? Yace amma alimta anna fulana istasqaka falam tasqih walau asqaitahu lawajadta dhalika indi. Baka san wane ya ne muka bashi ba, ka bashi ya sha, da ka bashi ai da ka samu wannan a wajena. To haka nan Tabarani ya fitar da hadisi a cikin Al-Mu'jamul Kabir daga Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam ayyul imani afdal, wane imani ne yafi, wane imani ne yafi falala? Kun san imani kamar yadda yake a gurin ahlus sunnati wal jama'a, yazidu wa yanqus, yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana karuwa, yana haɓaka, yana hauhawa da yawan da'ar Allah da mutum zai yi, yana kuma ja da baya, ya riƙa tawaya, ya riƙa ƙasa saban Allah da mutum zai riƙa yi. Sahabbai sun tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ayyul imani afdal, sai ya ce idkhalus sururi ala mu'min ashba'ta jaw'ata aw kasauta aurata aw qadaita lahu haja. Nabi ce shigar da farin ciki ga mumini, ka ciyar da shi har ya ƙoshi, ka tufatar da al'aurarsa, ka biya masa da buƙatarsa. A lafazin Abu Shaykh Ibn Hayyan yake cewa ahabbul a'mali ila Allah azza wa jal sururun tudkhiluhu ala muslim aw takshifu anhu kurba aw tatrudu anhu ju'an aw taqdi anhu dainan. Nabi yake cewa mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah subhanahu wata'ala, ka shigarwa da ɗan uwanka mumini farin ciki, ka shigar masa da farin ciki zuciyarsa, ka yaye masa wata damuwa, ka korar masa da yunwa, sannan ko ka biya masa bashinsa. A cikin sahihaini hadisin Abdullahi dan Amr radiyallahu ta'ala anhu, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyul islami khair, ayyul islami khair, wani musulunci ne yafi alkhairi? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi tut'imu at'am wa taqra'u as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Ka ciyar da abinci sannan ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda ma baka sani ba. To haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ta faɗar irin da gomashi da lada da kaɓaki na aljanna da Allah zai ba wa mutumin da yake ciyar da dukiyarsa dan Allah a wannan rayuwa ta duniya. Shi yasa a cikin ruwayar Tabarani da Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin Abdullahi ibn Amr, Annabi yake cewa inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha. A aljanna akwai wasu benaye wanda daga ciki ana gano waje, daga waje ana gano ciki. Abu Malik al-Ash'ari sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman hadha ya Rasulallah, waɗannan benaye nawa ne wa aka tanadarwa alkiyama ya ma'aikin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman ataba al-kalam wa at'ama at-ta'am wa bata qa'iman wan nasu niyam. Ce waɗannan gidajen benaye Allah ya tanade su ne ga wanda ya daɗaɗa maganarsa, wato ya riƙa yin magana mai kyau, kamar yadda Allah ce wa qulu lin-nasi husna, ku faɗa wa mutane magana mai daɗi. Kana magana da mutane, kana tattaunawa da su, kana musu nasiha, kana musu wa'azi, duk a yanayin da kake magana da su yi ƙoƙari ka gaya musu magana mai kyau, ka gaya musu magana mai daɗi. Kada ka yi ƙoƙarin ka yi magana da gangan don ka fusata su ko ka tozarta su ko ka tayar musu da hankali. Ya ce liman atabal kalam, ga wanda ya daɗaɗa maganarsa, wa at'ama at'am, ya ciyar da abincinsa, sannan ya tashi cikin dare ya yi sallah mutane suna bacci. Ire-iren waɗannan suna nan da dama waɗanda suke nuna kwaɗaitarwa akan ciyar da dukiya. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nuna wato gwaggwaban gata da yake jiran wanda yake taimakawa maraya. Kamar yadda kuka sani, maraya shine wanda ya rasa wato mahaifansa ko ya rasa mahaifinsa, wanda ya rasa mahaifinsa namiji ba uwa ba, wanda ya rasa mahaifinsa uba, domin shi ne yake samo masa, zai kula da cinsa da shansa ko da mahaifiyarsa tana da rai, har zuwa lokacin da zai balaga Ya kai munzalin ƙarfinsa da zai iya nema wa kansa. A wannan ‘yar tazarar sunansa maraya, sunansa yatim. Amma yayin da ya balaga ya kai munzalin mutum zai iya fita ya yi ƙwadago ya nema da ƙarfinsa, to ba a kiransa yatim a shar'ance, ba a kiransa maraya. Ko da shi zai ci gaba da kiran kansa maraya. Aga wani sai ya kai shekara 70, amma da an taɓa shi sai ce ni fa maraya ne, kakku matsa min, ni maraya ne. To kaga a duniya ba wanda ba maraya ba. Duk nan damu marayu ne. To amma ita mace maraicinta yana zarcewa har lokacin da za ta samu miji. Ko da ta balaga ba za ta fita daga yanayin maraici ba, saboda tana cikin yanayin da take buƙatar tallafi, har sai ta yi aure ta samu mijin da zai kula da ita, samun mata cinta da shanta da kula da iliminta da addininta da lafiyarta da addininta. To Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar sau tari a lokuta daban-daban akan kula da haƙƙin maraya. Haƙƙin maraya wani abu ne mun karanta ayoyi a baya da suke nuna wato ciyar da maraya da kula da shi yana daga cikin abin da Alƙur'ani ya yi ta nanatawa, wal yatama wal yatama da muka yi ta karanta a baya. Allah subhanahu wataala yana ce ara'aita alladhi yukazzibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aita alladhi yukazzibu bid-din, baka ga mai ƙaryata ranar sakamako ba? Ƙaryata ranar sakamako kafirci ne. Wanda duk zai ce babu ranar alkiyama ko bai yadda akwai tashi bayan mutuwa ba a yi hisabi, wanda duk ya faɗi wannan kafiri ne. Da Allah ya yi tambaya baka ga wanda yake ƙaryata ranar sakamako ba, abinda mai sauraro zai yi tunani ko zai yi tsammani a ce masa shine wanda ya kafirta, shine wanda ya ƙaryata Allah da manzansa, ya ƙaryata ranar alkiyama, su ne mushrikai kafirai. Haka zai yi zaton ansa za ta zama. Amma sai Allah ce fa zalika alladhi yad'u al-yatim, shine wanda yake tankada maraya daga haƙƙinsa. Sai aka faɗi wani aiki da wanda bai yadda da ranar lahira bane yake yin sa. Wato in ka ga musulmi yana irin wannan to zai ya kamata ya baka mamaki, domin aiki ne na wanda bai yadda da alkiyama ba, bai yadda akwai tsayuwa gaban Allah ba, bai yadda akwai hisabi ba. Musulmi da ya yadda akwai tsayuwa gaban Allah bai kamata a ce ya taɓa haƙƙin maraya ba, ballantana ma ya tankaɓe shi da ƙarfi ya danna wato haƙƙinsa. Sai aka faɗi aiki maimakon a faɗi wata aƙida don a nuna maka girman sha'anin haƙƙin maraya da shiga haƙƙinsa da cin dukiyarsa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Masu cin dukiyoyin marayu a bisa zalunci, Allah ce suna cin wuta balbal, kuma da sannu za su shiga wuta mai tsananin ƙuna. Aka ce cin dukiyar maraya ba ana nufin sai ka ci a cikinka ba, ana nufin duk wani abu da za ka yi ka handame dukiyarsa, ka ƙwace masa filinsa, ƙwace masa gidansa, motarsa, wani abu da aka bar masa, ka yi yadda aka yi ya zama naka. Shi yasa wato masu musamman alƙalanmu da ake ba su rabon gado suna sanya wani kaso sai an ba su wani percentage cikin abin da za su raba, wallahi suna cikin haɗari. Alƙali a kotu an ɗauke shi ya yi aiki ne a biya shi, wannan aikin da zai yi daman ana ba shi albashinsa ne don wannan aikin. Mai zai sa a kawo masa rabon gado sai ya karɓi wani percentage sannan ya yi rabon gado? Ba aikinsa ba ne, ba shi ne abin da aka ba shi ya yi ba. Saboda haka aka ba shi ba da san ran wanda zai ba shi ba, sai ya zama dole. Wannan cin dukiyar maraya ne ba bisa haƙƙi ba, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan gargaɗi da wannan narko mai tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin Musnad Abi Ya'la da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da Musnad Imam Ahmad, a cikin hadisin Zurara ibn Abi Aufa daga wani mutum daga cikin mutanensa ana ce da shi Malik ko Ibn Malik, ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man dhamma yatiman baina muslimina fi ta'amihi wa sharabihi hatta yastaghni an wajabat lahu aljanna.
Duk mutumin da zai ɗauki maraya daga cikin musulmi, ya ɗauko shi, ya kawo shi, ya ɗauki nauyinsa, ya haɗa shi cikin wato kulawarsa, ya ba shi ci da sha har ya zama ya ɗauke masa wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ta wajaba gare shi. Wani mutum, kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Abu Huraira, ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koka masa ƙeƙashewar zuciyarsa. Zuciyarsa tana kaushi, to sautari baya ga abu ya tausaya. Duk abin da mutane za su gani su tausaya, shi baya jin tausayin ƙaransa. Zuciyarsa ta bushe. Ya koka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan kasuwa din, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: imsah ra'sal yatim wa at'imil miskin. Ka shafa kan maraya, ka ciyar da miskini. Ka shafa kan maraya, ka ciyar da miskini. Dan shafa kan maraya ba wai yana nufin kawai ya ta nemo marayu yana taɓa kansu yana tafiya. Kinaya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya samu marayu ya taimaka musu, ya taimaka wa mabukata. Wannan zai samar masa da wato laushi a zuciyarsa da tausayi a zuciyarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cikin Sahihaini, ya nuna daidaito tsakanin mutumin da zai kula da mabukata, zawarawa ko miskinai ko marayu, da wanda zai fita yaƙi saboda Allah, da wanda zai riƙa azumi ba ƙaƙƙautawa ko ya ringa tsayuwar dare baya gajiyawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: as-sa'i 'ala al-armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'imi la yaftur wa kas sa'imi la yuftir. Yace wanda yake kai komo, yana kai kawo wajen taimakawa zawarawa da miskinai, Allah, Annabi ya ce wannan kamar mai jihadi ne cikin tafarkin Allah, kamar wanda yake tsayuwar dare ne ba kakkauta, baya gajiyawa, kamar wanda yake azumi ne baya ajewa. A ruwayar Ibn Majah: as-sa'i 'ala al-armalati wal miskini kal mujahid fi sabilillah wa kalladhi yaqumu al-layla wa yasumu an-nahar. Wanda yake kai kawo wajen taimakawa miskini da zawarawa da suka rasa mazajensu masu kula da su. Al'aramil, al'armala ba ita ce al-mutallaka ba, ba mu da a wajen mu zawarawa ne. Al'armala ita ce matar da mijinta ya rasu, ita ce armala. Wanda ko mijinta ya sake ta, mutallaka sunanta, sakakkiya. Amma dai duka mu tara su mu ce da su zawarawa don su shiga cikin tagomashin. Amma lafazin hadisi yana magana akan waɗanda suka rasa mazajensu masu kula da su, ba matar da ta tada balli ta matsa wa mijinta ta ci kwalarsa ba sai ya sake ta, ya sake ta ta koma gidansu, kuma gashi daman da kyar ake samun cin safi balle na dare, na balle na dare. Kaga za ta shiga cikin wani hali. Wanda ita ta yi wa kanta kasassaba, tana zaman zamanta, sai abin da ta ga dama ta dafa ta ci, ta sha kwalan mijinta, ta shaƙe shi, ta ci, sai ya sake ta. To wannan sunanta mutallaka. Amma da suna zaune da mijinta lafiya sai ya rasu, kaga wannan abar a tausaya mata ce, matuƙar dai tana cikin wani hali na a taimaka mata, a taimaka mata. To ga prof nan in ya zo bayani ya rarrabe muku. To muna haɗa su saboda a yanzu harkar saki ta yi yawa, kuma mazajen da dama suna saki ba tare da dalili ba, saboda kawai ya gaji da ita sai ya ba ta saki, sannan ta shiga cikin wani yanayi. Ba ku da tushu? Ba mai tushu? Bara in takaita, lokaci ya yi tafi. Agun kama da ke kai sauraro kake yi. Kana ji ina shakewa ka ce sai gari ya waye.
To. Allah subhanahu wata'ala ya kwaɗaitar akan ciyarwa a cikin kowane irin yanayi, a kowane zamani, da gwargwadon abin da Allah ya hore wa mutum ya ciyar, da nau'in ciyarwa iri-iri da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata. Allah ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗanda suke ciyar da dukiyarsu a ɓoye da sarari, to suna da ladansu a wajen Ubangijinsu, babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. Wannan ayar tana kwaɗaitar da mu akan ciyarwa a kowane lokaci, da daddare da rana, a kowane yanayi, a ɓoye ko a sarari, domin wannan abu ne da yake samarwa da bawa gwaggwaɓan sakamako. Don haka mutum kada ya jinkirta yayin da Allah ya ba shi damar yin haka a kowane lokaci, a kowane hali. In yayi haka, Allah ce zai samu ladansa inda rabbihi, a wajen Ubangijinsa. Wato ladansa zai fito daga Allah, wanda aka ce Ubangijin zai ba shi lada sai ya dubi girman wanda zai bayar. Ko kyauta ce aka ce ga wanda zai maka, ka ji wanda zai maka ɗin da matsayinsa da girmansa, za ka sa ran kyautar nan ta zama babba ce. Kyautar da wani abokinka zai maka wanda kuke daidai wa daida da shi a samu, ya zaruƙa ya nufi garkensa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce iyaka wal haluk, kakka yanka dabbar tatsa. Suna dabbobin da suke tatsan nono a jiki, kakka sake ka yanka dabbar da ake tatsan nononta. Nan da nan ya yanka musu, ya ɗauko musu akuya, suka ci dabino, suka ƙoshi, suka sha nono. To shine bayan sun ci sun ƙoshi, sun sha ruwa sun ƙoshi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abubakar da Umar, wallazi nafsi biyadihi la tus'alunna an hadha an-na'im yawm al-qiyamah. Na rantsi da wanda raina yake hannunsa, ranar gobe kiyama sai an tambaye ku wannan ni'imar da kuka sha. Ga duba, abinci ne na rana ɗaya, amma annabi ya rantsuwa sai an yi wa mutum tambaya a kansa. Ya ce kun fito daga gidaddajinku kuna jin yunwa, amma kuma gashi ba ku koma ba sai da kuka samu wannan garaɓasa. To lalle za a yi muku tambaya akan wannan. Irin waɗannan suna nan da dama, babu lokaci bare mu ta kawo misalai irinsu. Amma dai abin da za mu ƙarƙare da shi domin duban lokaci yayi shine mu sani, mu yi imani, mu musulmi ba kamar sauran wasu waɗanda ba su samu wannan tagomashi na wannan addini ba. Mu yi wa Allah godiya da ya yi mu musulmi kuma ya yi mu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya saukar mana da littafi wanda babu irinsa, ba a taɓa yin wata al'umma da aka taɓa ba ta irin wannan ni'ima kamar mu ba. Khairu ummatin ukhrijat lin-nas. Don haka mun sha bamban a cikin kowane yanayi da wasu waɗanda ba su san Allah ba, ko kuma sanin su ga Allah yake gurɓatacce, ko kuma waɗanda ba su san addininsu ba. Mu mun san Allah shine mai azurtawa, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Lahu maqalidus samawati wal ard, yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir, innahu bikulli shay'in alim. Maqalidus samawat, mabudan taskokin sama duka a hannunsa suke. Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana ƙuntatawa. Lalle Allah masanin komai ne. Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana tauye ma wanda ya ga dama. Allah shine wanda yake masani mai gani. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Allah shine mai azurtawa, shine mai tsananin ƙarfi. Tun lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam, bai halicce shi ba sai da ya tanadan masa dukkan bukatunsa a bayan ƙasa. Mu duba ƙissar halittar Annabi Adam alayhi salam.
Sai da Allah subhanahu wataala ya ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna saɓa samawat wa huwa bikulli shay'in alim. Allah ya faɗi shine ya halicci ya halitta muku abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya na amfani. Duk wani abin da yake bayan ƙasa da zai amfane ku, Allah ya halitta muku su. Sannan ya daidaita zuwa, wato ya nufi sama, ya daidaita su sammai guda bakwai. Bayan Allah ya faɗi wannan mubasharatan, sai ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Wannan yake nuna maka sai bayan da Allah ya shimfiɗa wa ɗan adam dukkan bukatunsa a bayan ƙasa, sannan daga baya sai ya halicci ɗan adam. Haka nan a inda Allah subhanahu wataala yake cewa qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-arda fi yawmayn wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayyam sawa'an lis-sa'ilin. Allah yake cewa shin za ku kafirce ma wanda ya halicci ƙasa a kwanaki biyu, sanya masa ababen tarayya? Wannan fa shine ubangijin halittu, ya sanya duwar watsu kafaffu a cikin ƙasa, ya sanya albarka a cikinta, ya ƙaddara abincinta a cikinta a cikon kwanaki 4, sawa'un lissa'ili, daidai wa daida ga dukkan masu roƙo, duk masu tambaya. A nan ma Ubangiji yana nuna mana ya halicci dukkan bukatunmu. Allah bai yi wa bayansa rowar komai ba. Arzikin da ya zuba a bayan ƙasa, a cikin ƙasa, inda a ce ɗan adam ba mai son kansa ba ne, inda a ce ɗan adam ba azzalimi ba ne, innahu kana zaluman jahula, da ba azzalimi ba ne wanda ya jahilci maslaharsa, da babu wanda zai yi kukan ba shi da shi. Saboda abin da Allah ya samar na arziki, na wadata, a ko'ina ya aji ɗan adam ya ishe shi. To amma wasu 'yan tsirari sun wawashe, sun wawure, sun handame, sun cinye, sun riƙe su kaɗai. Ya fi ƙarfinsu, ya fi ƙarfinsu da 'ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunnuwansu da inhihinsu da komansu. Ba za su iya ba, amma duk da haka sun kwashe, sun canza. Ba su canza ba. Zakunan da da zakunan yanzu duk iri ɗaya ne. Zakin iya ce ƙoshi, kowa ya je ci abinsa, kowa ya je harkarsa, ba zai damu da kowa ba, kuma sai ya ji yunwa. Ba zai ce ƙoshi ba, kuma zai bi ta sauran yana ta bibbige su, yana kashe, yana kashe. Ba haka yake yi ba. Haka tsuntsaye a sama, haka kifai a cikin ruwa, kowanne yana nan kan fiɗirarsa. Fiɗira ta alaƙar namiji da mace, ba wani dabba da za ta nemi wato namiji ya nemi namiji ko mace nemi mace. Ko akwai wannan a cikin dabbobi? Babu, babu. Amma ɗan adam ya gurɓata fiɗirarsa. Shi yasa Allah ya ce duk ɗan adam ya bar hanyar Allah to gare dabba da shi. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا ولهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Allah ce waɗannan kamar dabbobi, sai ce bal a'a, sun mafi dabbobi bacewa. Dabbobi har yanzu suna kan fiɗirarsu, ba su kauce wa fiɗira ba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tanadar wa ɗan adam dukkan buƙatarsa. Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish. Mun kafa ku a bayan ƙasa kuma mun sanya muku ababen rayuwa a cikinta. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke godewa. To yau da za a ce za a yi rabon arzikin ƙasa bisa adalci, hukumomi su yi adalci, a fito da abinci, a fito da dukiyar da take ƙasa, a sakar wa talakawa, a daina wani tsuke bakin aljihu. Don me za a tsuke bakin aljihu? Allah ya baku. Wasu suna mutuwa, wasu suna galabaita, wasu suna kwanta ba lafiya. Wai a ce an taskake, an tsuke, an cire, an yi removal, an yi waye. Saboda me? Saboda Allah. Ba haka Allah ya tsara rayuwar ba. To amma saboda zamani da huɗu ba ta kafirai waɗanda tuntuni sun kauce wa hanyar Allah, sai aka ce wannan shine hanyar tattali. Duk sanda aka ce arzikinku yana kyau, to ka zo za ka samu talakawa suna kuka.
Saboda foreign reserve yana ƙara hauhawa, su kuma masu ba da bashi da riba suna ta kwasa. To sai su ta rubutawa a manyan jaridu na duniya cewa arzikinku, tattalin arzikinku yana ƙara haɓaka, ya ƙaru da ɗigo 2 da kashi da rabi da waye. Talaucinku ko kuma yana ƙaruwa da ɗigo 4 da kashi da waye. Muna fatan 'yan uwanmu mawadata da Allah ya hore musu abin hannunsu za su yi rigegeniya wajen aikin alkhairi da ciyarwa da samun wannan garaɓasa. Nabi tun a zamanin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ce zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada. To kar ku yadda a tafi a barku, ku fito, ku fito da dukiyarku, ku ciyar da ƴan uwanku, ku ciyar da dukkan wani mabukaci, sawa'un musulmi ne ko ba musulmi ba. Aka tashi ciyarwa da taimakawa, ba wai sai musulmi ba, kowaye, duk ɗan adam. Nabi ce kulli dhi kabidin harra ajrun, duk wanda yake da hanta da zai buƙaci ci da sha, ka taimaka masa, kana da lada. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Allah ya yi mana damuwarmu. Allah subhanahu wataala ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu, ya ba mu shugabanni masu gaskiya, masu adalci, masu tausayi. Allah ya ba mu haƙuri da juriya wajen yi musu biyayya ga abin da bai saba wa Allah ba. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.